Taken mu mun tsada gaskiya komai ɗaci.
Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin sabon shirin Ana Yi Da Kai. Kamar yadda kuka sani, wato shiri ne wanda yake taɓa fanni na al'amuran al'umma ta kowace fuska. A wannan rana muna ta wato karɓar baƙunci a wannan ranar dai za mu ce ba baƙo a gidan mujallar Matashiya ba, wato Comrade Ibrahim Garba Maryam. Ba baƙo ba ne, mai ba da gudunmawa ne musamman a cikin shirye-shiryen mujallar Matashiya, kuma ga duk waɗanda suka ɗau lokaci suna bibiyar mujallar Matashiya sun san shi da kuma irin gudunmawar da yake bayarwa. Haka zalika waɗanda suke bibiyar kafafen yaɗa labarai na sauraro ko na kallo ko kuma na karatu suna ganin yanayin gudunmawar da yake bayarwa, musamman al'amuran da suka shafi al'umma kai tsaye. Kuma wato manufar ko kuma alƙiblar wannan shiri kenan, kallon abin da ya shafi al'umma kai tsaye. Comrade, barka da zuwa wannan shiri a wannan rana.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To, alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Comrade, kasancewar wannan shiri kan duba fanni na al'amuran al'umma kai tsaye. Fara kallon abin da ke faruwa musamman a Kano da sauran waɗansu wuraren, batu na haraji, musamman haraji, yanayin yadda abin da yake faruwa, musamman waɗanda suke hayar babur mai ƙafa uku wanda aka fi sani da adaidaita sahu, yanayin batu ko kuma manufar da gwamnati ta shigo da ita na karɓar haraji daga hannunsu. Wai menene ma haraji da dalilin karɓarsa da kuma abin da ake da shi?
Wato haraji wani abu ne da kake biya, wani kaso da kake biya ga gwamnati a cikin abubuwan da kake samu. Shi yasa za ga akwai harajin ƙasa, akwai harajin albashi wanda ake yankewa ma'aikata, akwai harajin cinikayya wanda ake kira da commission, da kuma irin harajin da ake sa mu ma masu motoci muke yin takardun mota. Duk wannan abu gwamnati tana buɗe haraji ne saboda a samu ayyuka, a yi wa talakawa ayyuka da za su mora, A samu kuɗin shiga.
a samu kuɗin shiga.
But amma kuma mu kash a jihar Kano sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi, saboda ba ma ganin harajin da al'umma suke biya ba. Saboda idan ka duba, idan ka je kai nazari a kasafin kuɗi, za ka ga wasu da yawa suna ana yanke musu haraji ba tare da an bibiya ta yadda za a yi a samu ba. Yanzu kamar ma'aikata ta shara misali, a ce shekara guda kenan harajin da aka yi ba su ma samu naira miliyan 3 ba ake sa rubuta musu, a ɓangaren kasa za ga an sa revenue. To shi kuma wannan masu adaidaita sahu da muke magana kai, masu babura masu kafa uku, gaskiya zalunci ake musu saboda ana nuna musu fin ƙarfi. Kuma ba ma ganin laifin gwamnati saboda laifin yana ga 'yan ƙungiyoyinsu ne, saboda ba sa bibiya akan abubuwa. Saboda yanzu ba za ka zo ka ce da ni yau na fara harka ta business ka ce in biya ka harajin shekara guda ba. Akwai doka ta wanda aka gyara ta haraji ta jihar Kano shekara 2017. A dokar an ce kullum mai adaidaita sahu zai biya naira 100 in ya fito. Shine wani kamar levy ne na congestion wanda aka sa a doka. Idan kuma ka biya naira kusan 500, to ka biya na kwana 7 kenan. Idan ka za ka iya dunkule ka biya gaba ɗaya. Kuma wannan harajin da ake yi, idan ka duba su masu adaidaita sahun nan, shi mai gwamnati take ba su na gudunmawa? Shi duk mai biyan haraji yana sa rai ya biya, a yi masa wani abu, a gyara masa titi, a gyara masa wasu ma'amalarsa da sauran wanda yake har an yi batun tracker a cikin maza a dinga bibiya inda baburin sai ke. To yanzu tambayar da muke, idan da aka bi kuɗin tracker, idan mai babur mai adaidaita sahu aka sace masa babur, shin gwamnati za ta iya nemo masa baburinsa? Shine tambayar da ya kamata. Shin idan aka ce su biya shekara ɗaya kuɗin haraji, akwai dokar da ta ce mutum zai iya biyan upfront, wato haraji shekara mai zuwa, kamar misali da abin da Bature ke cewa upfront, a yi haraji.
Wato banda shekarar da ake ciki ta gaba.
banda shiga Ta gaba ba a biyan haraji. Shi sa a cikin financial account akwai profit and loss account, akwai profit before tax, da kuma akwai profit after tax, wanda akwai riba kafin ka cire abubuwan da za ka biya na ma'aikata, akwai kuma riba bayan ka biya haraji da ake da shi. Sa hatta masu biyan shares a kamfanin ka su ma ana cire musu haraji. Mu matsalan mu da yake kawai doka ce ake ba abinta a jihar Kano. Kowa yana yin abin da ya ga dama, ana nuna mutane fin ƙarfi da sauransu. Da a ce ma mutane suna ganin harajin a ƙasa.
To kaga mutum ma zai iya yana biya, yana fara, yana jin daɗi, amma kullum mutum yana biyan haraji yana ta Allah ya sami amfanin wannan abu.
Kuma daga gadoji fa da ake ta yi don rage cunkoso.
Ina so mu gane wani abu, shi aikin gadoji kashi 90 daga kuɗaɗen ƙananan hukumomi ake ɗaukan kuɗin. Ba wai daga haraji ake ɗauka, daga kuɗaɗen ƙananan hukumomi ake ɗaukan kuɗin da ake gadoji, wanda ko a kasafin kuɗi za a gani an ce construction na kaza kashi 90 daga kashi 10 ne daga gwamnatin jiha ake biya. Shi yasa kaga ƙananan hukumomi kullum ake musu cuce, ake ɗora musu wanda ba san shi ba, ba sa son sa, kuma ba a ba su kasonsu na wanda gwamnati tarayya take ba ƙananan. Shi sa ka gan ka je ƙananan hukumomi za ka ga kowane yana fama da kansa, ba wani aikin ci gaba a ƙananan hukumomi, hatta ruwan shan nan ma babu.
To gwamnati tana ta ikirari na cewar tana ayyuka, ga ayyuka nan misali kowane lokaci za ka ji an ce ana aiki, ana aiki, ana aiki, babu su a ƙasa ne ko kuwa ya abin yake?
Dole gwamnati ta ce tana aiki mana, tunda ba mu da wata doka da take karewa da Procurement Act da ake faɗa za a yi aiki dole a kawo mutane, kowa ya ba da nashi yadda zai yi aikin da sauran aikace aikace. Mutum ɗaya ne ke ɗauka, yake shiryo aikin kuma ya wadatar kuma ya sa masa kuɗi ya ɗauka. Saboda ba mu da wata kwamiti da take tantance 'yan kwangila, me yasa za a ba wannan da su? Kaga dole ne gwamnati ta ikirari. Idan ka ga aikin da ake yi, sai dai a tsakanin state road ko kuma a tsakanin birni da kewaye. Su kuma mutane birni da kewayen nan kuma ka duba local government nawa ne ana aiki a Kiru, ko kuma ana aiki a Warawa, ko kuma ana aiki a Dawakin Kudu, ko ana wani aiki a wayannan ƙananan hukumomi. Kuma duk sanda aka zo ana ƙididdiga akan masu wanda suka fi kowa shan wahala a talauci ko talauci, za ga daga ƙananan hukumomi ake ɗaukan figures. Idan ka duba mata masu mutuwa a juna biyu daga ƙananan, saboda ba a kai musu kaya. Idan ka je makarantu karkara, za ga ko karenka ma ba za ka iya kiwonsu a cikin ajujuwansu. To kaga dole gwamnati ta ce tana aiki ma tana faɗaɗa aikace aikace, hanyar da zan baƙi suka zo za su ga gidan gwamnati da waye. Yanzu ina tabbatar ma da cewa shi aiki ana so ka gina ɗan adam, ba wai ka gina titi ba. Lalle kuma titin da ake ta gada ta fi kowa, ya fi kowa kawo kuɗi harkar gwamnati. Da kuma titi Saboda ita gadan ba a zauna a yi bidding.
Kamar yaya?
Kawai gwamnati ce za ta tashi ta ce biliyan 2 zan yi gada kaza, babu wanda zai zo ya zauna a gaya masa, a estimation, a komai, a ce ni da kai mu yan kwangila mu kawo namu quotation mu ga yadda za mu yi. Kuma gadojin nan da ake asara ce ga jihar Kano. Ka san me yasa? Da a ce muna amfani da yan kwangilan mu na gida suna wani aikace aikace, kaga dole ne za mu ce. Amma kana ba mutanen ƙasashen waje, ko ka ba kwara, ko ka ba Chinese sai maka gada, ai akwai doka da suke wanda ake kira repatriation law, wanda dole ne za su kai kaso kaza zuwa garinsu. Kaga kuwa dan Kano ka bashi duk tsiyarsa dai a nan dai zai amfani da kuɗin a Najeriya da Kano.
Kuma an sama wa matasa aiki.
An sama matasa aiki shi a wajen za ka gani.
To, a yanayi na aiki kana maganar cewar iya ƙwaryar birni ake yi. Wato karkara idan na fahimce ka ba a kai musu abubuwan more rayuwa kenan ko
A yanzu a matsayinka da ɗan jarida ka je ka kawo mun kasafin kuɗi na local government guda biyar za ka gani. Ba za ka gaya nan kuma za mu iya kawo maka kasafin kuɗi na shekara 20 na jihar Kano banda na local government, wahala yake ta samu. Ko ka rubuta freedom information abu za a baka. Ai ta kasafin kuɗi za ka gana aiki ko ba aiki. Yanzu kamar misali titin Dangi da gadan Dangi da aka yi, ai ainihin kasafin kuɗi da aka shekara 2016 zuwa 17, ai akan miliyan 150 aka ce za a je a fara. Daga baya kasafin kuɗin bai wata ba sai aka ce an ba da kwangila a biliyan 2. Ina aka sa irin wani? Yanzu kamar na Ƙofar Mata da ake already yana cikin kasafin, an sa za a yi aiki kasafin biliyan 2. Shin biliyan gadan Ƙofar Mata me ka ƙara tsuke garin ne ai. Ya kamata yanzu misali za a yi gadan Kirki sai a yi gada a Kura mana, in ka zo kai ka wuce Kura. Misali maimakon a tsaya ana ta kakkaɗe musu 'yan uwa da sau ko kuma Kiru ko kuma irin wayannan garurruka da suke a bakin titi da sau, ai gada ya kamata. In gada ake so mu je mu gyara gadan Wudil mana, mu je mu faɗaɗa shi misali, kaga shine za a yi masa na zamani da sauransu. Kaga ba wai zancen wai ana gwamnati in ta ce tana aiki sai ka tambaya. Ka je asibitoci guda 10 za ka je ka tara ko Panadol a wacce shekara gwamnati bata saya ta kai ba. Idan ka je wasu abubuwa har yanzu kayayyakin da aka gada wajen Turawa da su ake aiki da shi, ake sa mata, wanda yanzu zamani ta ci gaba, ya kamata a zamantar da duk wayannan abubuwan. To shine muka san ana aiki. Yanzu har yanzu ƙauyuka mutane suna shan ruwa a rafi ko a rafi suna shan ruwa, ba su da wadataccen ruwa. Har yanzu a ƙauyuka ana ta cewa da kai.
Ana taimakawa manoma da su, ina noman yake? Idan ana taimaka musu, ai kayan abinci ba zai tsada ba. To kaga duk wannan hakkin gwamnati ne ya ba da aikace aikace, ya tallafa al'umma. Sai siyasa ta zo a ita ɗaukan 20,000, 25 ana baka mai 25, su za su iya ba 'ya'yansu 20,000 ko 25,000 su fara harka? Ai ba za su iya ba.
To, a yanayi na yanzu misali, gashi yanzu batu da ake na harajin, mu dawo baya batun mu na farko. Harajin da ake karɓa na masu adaidaita sahu. Wace hanya ya kamata a bi, kuma wace ce wanda yake a doka, kamar yadda kake faɗar cewar a doka ba a ce a karɓi haraji na shekara ta gaba ba?
Babu inda ake karɓar haraji up front, babu shi gaba ɗaya. To ba sai ka samu riba za ka fita da haraji ba. To ba kama aikin ba an riba. Yanzu wancan shekarar da aka karɓa January kuɗaɗen su, ina aka yi da kuɗin? Ai corona an kulle an mai musu da kuɗaɗen su. Misali nake gaya maka, an ka hana su aiki, ya kamata.
Ina ne, ina matsalar take?
Eh, matsalar tana wajen gwamnati, tana takama ta samu mutane marasa tunani, marasa sanin ma menene ci gaban ƙasa, shi yasa suke haɗawa da 'yan ƙungiyoyi suke cutan al'umma.
Akwai matsalar ƙungiya kenan a ciki?
Akwai matsalar ƙungiyoyi mana.
Ina matsalar ƙungiyoyin take?
Eh, matsalar ƙungiyoyi shine su ɗauki lauyoyi mana tafi a ce ba za mu biya ba, ga abin da doka ta faɗa mana, sai a je kotu.
To kowace irin gudunmawa za ku ba wa al'ummar?
Al'umma wannan irin wannan gudunmawa muke gaya musu. Muna sukan zo wajen mu ba su shawara. Akwai, muna da 'yan civil society da suke taimaka musu aka cutar da su. Amma ina son gaya wasu masu adaidaita sahu, idan har za su ɗauki shari'ar su kai kotun gwamnati, to ai gwamnati ce take da kotun, ai ita take naɗa alƙalan, ita take biyan su albashi. Har yanzu kotun nan ba su samu 'yancin kansu ba. Saboda haka su ɗauki ƙararsu su kai gwamnatin tarayya, kotunan gwamnatin tarayya, saboda ita ce za a duba tsarin mulki akwai shi ko babu shi. Ko kuma ka tafi da dokar su kana yi, sai a bi dare a je a canja dokar. To ya za ka yi a kansa?
To, masu kallon mu, kada ku manta shirin Ana Yi da Kai kuke kallo, shirin da yake taɓo batu na al'umma kai tsaye. A wannan rana muna tattauna da Comrade Ibrahim Garba Maryam, wanda aka fi sani da IG Maryam, kuma kuna tattaunawa a kan batu na haraji da kuma dalilin karɓarsa da kuma manufar karɓarsa da ma ayyukan da ake yi idan an karɓi haraji. Za mu karɓi saƙon talla mu dawo. Jama'a, assalamu alaikum. Ga sabbin jadawalin shirye-shiryen mujallar Matashiya. Labarai da rahotanni zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin, Talata, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 8:30 na dare. Za mu ke kawo muku takaitattun labarai a shafinmu na Facebook mai suna Mujallar Matashiya, yayin da shirin Abokin Tafiya zai ke zuwar muku 16 ga kowane wata. Shirin Zamantakewar Ma'aurata zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin da misalin ƙarfe 10 na dare. Sai shirin ku mai farin jini na 'Yar Cikin Gida da muke tattaunawa da 'yan jarida da waɗanda suke da alaƙa da aikin jarida. Za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Talata da misalin ƙarfe 10 na dare. Yayin da shirin Ana Yi da Kai, wanda ke taɓa dukkanin ɓangarorin da suka shafi al'umma baki ɗaya, za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Laraba da misalin ƙarfe 9 na dare. Shirin Rabin Ilimi da kuke aiko da tambayoyinku waɗanda suka shafi addinin Musulunci da rayuwa zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Alhamis da misalin ƙarfe 9 na dare. Shirin Sirrin Ma'aurata za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Juma'a da misalin ƙarfe 8 na dare. Shirin Kuma Tso Mu Tattauna wanda muke kawo muku shi kai tsaye za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Juma'a da misalin ƙarfe 9 zuwa 10 na dare. Shirin Dandalin Kannywood wanda muke leƙawa masana'antar shirya fina-finai za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Asabar da misalin ƙarfe 8 na dare. Shirin Ciki da Gaskiya da muke tattaunawa da 'yan siyasa za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Lahadi da misalin ƙarfe 8 na dare. Ku kasance da Mujallar Matashiya a dukkanin shafukan sadarwa kamar YouTube Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, Facebook Mujallar Matashiya, har ma da Twitter @MMatashiya. Domin karanta labarai da rahotanni za ku iya ziyartar dandalinmu na yanar gizo matashiya.com. Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya.
Thank you.
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Comrade, mun kalli ɓangare na haraji. Mu dawo batu na gwamnatin tarayya. Mun kalli gwamnatocin jihohi misali. Idan muka kalli gwamnatin tarayya, ga batu da ake na sayar da kadarorin gwamnati domin samun damar aiwatar da ayyuka a ƙasa. Ya kake kallon wannan batu?
Eh, gaskiya akwai doka ta ake da privatization da kuma commercialization, wanda yake ta ba gwamnati dama ta sayar da kadarorinta, ta ba gwamnati dama ta gaya ta yi wa kadarorin da kwaskwarima don a samu kuɗin shiga, wanda ake cewa commercialization.
Yanzu misali, mu 'yan Najeriya ya kamata mu duba shin da aka sai da NITEL da kuma NEPA, me muka amfana? Mu an samu gyara ko ba samu gyara ba?
Yanzu wuta ba ta samuwa ne?
Yanzu wuta tana samuwa, wuta ai ba ta samu hai kullum ma. Yanzu a cikin abubuwan da za a sayar misali a gwamnati tarayya, hai har da transmission din ma karewa ma. A cikin kamfanonuka guda 36 gwamnati tarayya take sa rai za ta sayar. Akwai water board, kaga za a sake sa mutane a cikin bala'in tsadar ruwa kenan. Akwai Transmission Company of Nigeria, inda ake samun wuta a sayarwa da 'yan kasuwa. Akwai fim, gidajen fim, Film Corporation na Nigeria, ita ma za a sai da ita, alhali maimakon ta inganta ta, tunda Hollywood suna samu, 'yan Kano suna samu, a inganta su, a yi aiki tare a samu, ko kuma a yi wa 'yan Kano a kira su su haɗu a ba su shi commercialize su dinga biya. Akwai concession da za a yi na airport da za a ba da su, su kuma ya kamata mu duba duk wanda ya kawo. Kaga nan ɗayan ka ba da airport din, kaga baka da hanyar tsaro kenan, sai abin da masu airport din suka yi kenan. Sannan kuma akwai batutuwa da yawa, misali kamar misali yanzu idan ka zo akwai refineries da za a sayar. Har yanzu gwamnati ta gaya mana wanne da wanne za ta saya. Kuma yana so ka tabbatar da cewa har yanzu ya kamata idan za a sayar a yawan mutane adalci, a nuna mana su waye za su saya. Yawancin su ne 'yan siyasan za su sake saye. Sai yanzu kamar na KEDCO da kai, su waye suka su ne manyan ciki? 'Yan siyasan ne manyan ciki misali.
'Yan siyasa ne masu kamfani.
'Yan masan 'yan siyasa ne mana masu kamfani. Yanzu a ce mataimakin shugaban kasa yana da jari a cikin harkar KEDCO misali, ai kasan me ba ai dan yana ya amfani da damansa ne. Kuma yanzu misali gidajen mai da aka dinga sai, akwai kamar lokacin da mataimakin shugaban kasa yake ciyaman na BP, ai shi ma ya sai wasu kadarori ai da yawa. Da isu abin da muke so a yi, ya kamata inda za a sai da kadarorin gwamnati, a ce duk ma'aikaci za a yanke masa kaza, shi ma sai masa jari. Kaga ko da ya bar ritaya yana da samun kuɗin shiga. Shi muke nufi, ba wai zance kawai mutum. Yanzu duk duniya akwai ƙasar da tafi Najeriya corruption? Mutum ɗaya sai ya saci kuɗin da jiha guda ba ta da shi.
Shugaban ƙasa fa abin da ya fara yaƙa kenan ko a lokacin yaƙin neman zaɓen.
Mana ba batun shugaban ƙasa muke ba. Kaga shi shugaban ƙasa ya riga ya buga foul tun farkon mulkin sama.
Kamar yaya?
Yauwa, foul da shugaban ƙasa ya buga shine ya zo da abubuwa ya ce zai yi, kuma bai ko ɗaya ba yau shekara 6. Ya ce za a canja daga harkar mai a diversifying economy mu. Ya ce za a tallafa wa manoma da kuɗi da waye, kowa ya koma gona. To ya za ka tallafa mutum da tun da ya yi mana magana kayan abinci ya tashi? Yanzu misali a birnin Kebbi, a Kebbi misali, a yau da muna da Lake Rice, yanzu wace jiha ce ta haɗu? Sun ma haɗa ka ne tsakaninsu da Lagos misali. Yanzu ka gaya mun kai yaushe, gaya mun wani manomi guda ɗaya da shugaban ƙasa ya tallafa ya zama wani abu yau a garin na yau shekara 6.
Ba a noman kenan?
To idan ana noma, me amfani tsada? Ya zan taimaka ma kuma kayan abinci kai ya ninka? A kaga kenan ba a taimaka maka kenan ba. Kamata idan shugaban kasa ta taimaka shine subsidy, gara ya biya subsidy da ya ba da taimako. Yanzu idan ka guma fannin agriculture, kuɗin da aka sa manoma ya fi ma kuɗin da aka sa ilimi da lafiya. Kuma shine ilimi da lafiya mutane suke buƙata. Ilimin nan za ka iya fito da sababbin dabaru da za ka yi amfani da shi a wajen gona ka sauka kanka. Yanzu idan ka duba misali kamar zancen batun shinkafa misali, wajen 20,000 da wani abu. Yanzu albashin mu da ɗauka 18,000 zai iya sayan buhun shinkafa a ƙasar ka, kuma kana magana kana ba da biliyoyi harkar noma. Gara ka bar mutane a shigo da shinkafar waje. Saboda dalilin da yasa in nake gaya maka wannan, shinkafar waje za a buga ta a Thailand. Mutanen Thailand za su yi noma, za su sa masa magungunan abuna, za su dora a tirelar garin, za su dora a jirgin ruwa a kawo ta Najeriya. Idan aka kawo ta Najeriya gaba ki ɗaya, sai a zo sai an biya harajinta, sai an biya inda komu na Lagos, sai an biya masu transportation sun kawo ta duk kai ta kowane sector ta. Amma shinkafa ta tsaya 22,000 misali a yanzu ma, saboda duk da tsadar dala. To yanzu mutum ne ya yi noma a Tudun Wada, gwamnati ta ce ta baka tallafi, an ba mutanen da suke shinkafar nan casa. Har yanzu mutane masu casa ma akwai shinkafar da zaka ci sai ya kulle ma ciki saboda tsakuwa. Ba duka ba ne suke inganta shinkafar mu. Shi kuma wancan na waje babu. Kuma ka zo ka kawo ka sai 20,000, 21,000. Me ya bambanci 1,000 dan ka sai ta waje? Dan Allah da Annabi, wani taimako aka wa talaka nan? Ai da issue, ai da muna da cooperative. Me yasa gwamnati ta ba za ta sayar ba, ta sayar a cooperative ɗinta mai sauƙi? Saboda ni ban ga dalilin da ya sa ma ake
To yanzu dai idan aka sai da waɗannan kadarori, ayyuka suke batu za a ƙara domin
Wato a economic wise, idan aka sai da kamar jihar Kano ne, duk shekara muna sa kadarori da za a sayar na gwamnati a jihar Kano a kasafin kuɗi. Amma kullum kira nake da manyan mu su dinga zuwa suna sauraron kasafin kuɗi, su tambaya.
Ba wai a bar yara mu irin mu 'yan kungiyoyi da wani kai na shekara ta 4 ma na daina zuwa, saboda abin da ka je ka ba shawara shirme ne, ba yi za su yi ba. Ka sa gwamnati ta ce za ta sai da kadarorin ta misali, amma ba za a fito a gaya maka za a sai da daula, za babu list din abubuwa da za ka sai. Kamata tun da muna amfani, doka ce ta ba mu amfani da IPSAS, wato wannan International Public Sector Accounting, doka ce ta ba mu dole. Ita IPSAS shi san kaga kasan kasafin kuɗi za ga an sa maka code, an sa maka financial code, an sa maka geo code. Ita financial code, in za a gina kwaltan nan, kuɗin daga ina zai zo? Daga revenue ne ko kuma daga statutory allocation ne? Amma duk ba a nuna mana wannan. Kaga amfanin ita wannan financial code din kenan. Sannan kuma idan ka zo ka duba abubuwan da za a yi gaba ɗaya, ita kasafin kuɗi zai gaya maka me da me za a sayar. Aka gaya mana yanzu kamar gwamnati tare da za ta sayar da kadarori, ai ta faɗi abubuwan da za ta sayar. Mun kuma jihar Kano ba a taɓa gaya mana me za a sayar. Kaga akwai bambanci, kuma dukkan su irin system ɗin suke amfani da shi a Najeriya. Yanzu a kasafin kuɗi na gwamnati zaka ga kuɗin da shugaban ƙasa zai sha lemo, amma kasafin kuɗi na Kano ba za ka ga me in kayan lemo da kayan kicin din gwamna ba, za ka kuɗin tafiye-tafiye ba. Misali da nake gaya maka, ai shine transparency din an aka shi sa kullum muke ci baya harkar transparency da kuma accountability. Ba ma yin transparency. Kuɗin da ka gani a kasafin kuɗi ba shi za ka gani an ƙara aiki da shi. Sai a ce sai a tafi, sai an je fourth quarter, sai ga an ce an je supplementary, wanda yake yan majalisa yan stamp ne, kamar rubber stamp ne, duk abin da aka yi musu za a yi. To yanzu wannan abin da muke son mutane su gane, shin idan gwamnati ta sai da wannan kadarorin guda 36 nan masu muhimmai ne fa, shin in aka sayar misali ko aka concession, ma'aikatan ya za yi da su? An rage wani abu ne? Ai ba a rage kuɗin ma'aikata, wani ministry din za a kai su. Ka gane? Ai ba wai sallama su aka yi ba. Wani me zai hana a ce to duk wani ma'aikaci a zaman da shi commercialization? Kamar yanzu kamar titin jirgin Kano a Kaduna zuwa Abuja, ai commercialization ne, kuɗi ne ake biya, ba wai zance abin nan ana subsidizing na abu. Kamar mai ne yanzu a Najeriya, ai ba wai zancen gwamnati ce ke ba da price, tana determine pricing man yana da gana ga kuɗin mai a ƙasashen waje, wanda yake a ƙasashen waje an samu rage muna expect mu samu rage. Kuma dole Najeriya dole man mu yi dinga tsada, saboda duk refineries da muke, gidajen mai da muke, matatan mu man mu da muke da shi gaba ɗaya ba su aiki. Sai da ɗanyen mai muke mu shigo da irin man da muke buƙata. Shi sa kaga yayi tsada. Idan ka tafi harkar mota, tafiye-tafiye na talaka yayi masa tsada. Idan ka to harkar jirgin sama ma, shi ma yayi tsada. Ƙasa ce Najeriya muke ciki da talaka da mai arziki kowa yana shan wahala.
To yanzu ba dai ka goyon bayan siyar da waɗannan kadarori?
In ji mana, ai akwai doka, in za a sayar a musan su waye za su saya. Ba wai dan kana gwamnati ka samu dama ka sayi da komai, ka saya da kanka. Ai kamata za a sai, ƙasashe da suka ci gaba, in za a sai za a ce kashi 40 an ware wa ma'aikata, kashi 15 an ware wa 'yan kasuwa, gwamnatin tare za ta sake zuba kashi kaza. Ai haka ake yi. Ba wai zan yanzu kace yanzu kamar misali NEPA, ka gaya mu wani ma'aikata ne suka sai NEPA? Babu. Masu hali ne, kuma 'yan siyasa ne su suke da kuɗi. Yanzu Najeriya in ba kai ba ɗan siyasa ba, ba za ka riƙe kuɗi ba, talaka ba zai iya. Amma aka ce za a yanke kamar National Health Insurance da ake yankawa ma'aikata da kuma mortgage da ake yankawa ma'aikata kuɗin gida, su ma ce za a dinga yanka muku kuɗi, an sa muku jari a cikin kamfani kaza, shekara ta yin aka yi AGM sai a zo a ce ga riba da aka samu ku a kuɗaɗen ku a ciki. Shi ne batun kamar yadda aka yi na Kwankwasiya da Amana daban da Rawu, ai kuɗin masu pension aka ɗauka, amma har yanzu suna ta fama, ba a biya su ba, ba su ga komai ba har yanzu. To ba irin sa muke fata gwamnatin tarayya ta yi. Yanzu tambayar da nake so gwamnati, idan ta sai da wannan kadarorin, shin ta fasa ɗaukan bashi na tiriliyan guda 5, tiriliyan 5 da ta yi niyyar karɓa a bashi a bankunan waje, ta fasa ne ko ya? Kuma za a sai da gida kadarori kuma a karɓi bashi, kaga kenan asara aka yi kenan.
To, a wannan lokaci kuma saboda lokaci ban san me za ka mana ɗauraya da shi ba, sai ka sallama ga masu kallon mu zuwa lokaci na gaba.
Ni fa ina son gaya wa 'yan siyasa cewa mutane yanzu sun hankalta, sun san duk yadda gwamnati take tafiya. Kowa yana ji a cikinsa, kowa ya sani, kuma kowa ya san in ya leƙa katangar gidansa ya san ana yi masa ko ba ya masa. Ni shawarar da su duba Allah su fa sani fa, duk abin da ka tara fa ranar lahira ba za ka tafi da shi ba.
To, sai kai sallama da masu kallon mu kamar zuwa lokaci na gaba. Idan Allah ya kai mu kuma za mu ƙara garzayowa cikin wannan shirin mai albarka.
Jama'a, na gode. Allah Ubangiji ya ƙara wa matashiya ɗaukaka. Bisalam.
To, alaika sama salam. A madadin Comrade Ibrahim Garba Maryam, wato IG Maryam, kun ji bautu guda biyu da muka tattauna a cikin wannan shiri na Ana Yi Da Kai. Shiri ne wanda yake taɓo fanni na al'umma kai tsaye. A madadin sa da wanda ya sa da ku Amar Musa Ibrahim, suna na Bakar Musa Ibrahim, nake cewa mu haɗa a wani makon idan Allah ya kai mu. Salam.
Rubutawa makaranta a.